Kai ma ɗin ƙirga.
Wannan sun yawa. To ya ci ta za a haka ko.
Ba irin sannan je recommendation. To da je recommendation shikenan kuma.
Eh to, ni sunana Sharhabilu Abubakar.
To ga ka mun isko mun ganka a cikin garin Gusau. Me ka zo yi a cikin garin Gusau?
Eh to, sanadiyar zuwa na Gusau gaskiya matsala ce ta sanadiyar canjin kuɗaɗen ga shine na zo ni ma ina so zan samu kuɗi.
Daga ina ka zo zuwa cikin garin?
Eh, daga Magamin Mai Tarko.
Magamin Mai Tarko a wace karamar hukumar mulki take?
Ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
To ci a Magamin Mai Tarko babu bankuna ne ko kuwa mai?
A gaskiya can babu banki.
Ya matsalar rashin kuɗaɗen take a cikin garin Magamin Mai Tarko?
Eh to, gaskiya ƙwammama nan da can. Saboda can gaskiya in ba dai irin masu 'yan kasuwa da ka zuwa nan ba suna komawa da kuɗi can, gaskiya can babu, saboda babu bankin da za mu je ma mu yi cira. Don mu yanzu akalla za a kai kwana 3 rabon ma da a karɓi waɗannan tsahin kuɗaɗen.
Yau muna 26 ga wata. Kenan in na fahimce ka, tun ranar 22 ga wata an kaba ansa kuɗin su a kuɗin a Magami.
Eh, lalle haka ne.
To ya rayuwa take kasancewa a can Magami Mai Tarko?
Eh to, gaskiya rayuwa tana cikin wahala.
To kasancewar wannan wani sabon tsari ne wanda ita gwamnatin tarayya ta ce za ta bullo da shiya domin inganta rayuwar al'umma, musamman akan abin da ya shahi tsaro da kuma abin da ya shahi kila takaita yawo da kuɗaɗe ga hannu. Ya kai ka kalli abun, musamman gare ku mutanen karkara?
Eh to, ka san abubuwan daban-daban ne, kowa da yanayin yadda zai fahimce su. Dama shi irin wanga in dai aka ce gyara za a yi, to mun san sai an sha wahala. To amma sai dai gaskiya mu ga yanayin mu, kaga irin mu da mutanen karkara ne, can ba ma kowa yake da akawun ba, dan ga irin ƙauyukan garin mu ana iya samun garin da babu ma wanda adda akawun. To mutum ya zo da kayan gona haka zai sai da, an ce ba a son tsahin kuɗi, kuma shi bai san inda zai kai ka abun nan ba a bashi sabbi. To gaskiya mu gare mu matsala ce babba, dan ga yanzu gaskiya can yadda ka san ga watan azumi ne wallahi da yunwa gaskiya akwai ta gaskiya can ne.
Kamar yaya ga watan azumi?
Ka san irin ga watan azumi zaka ga da shaguna da komi dai rufe, sai ana gab da shan ruwa. To haƙƙon ma ga azumi, kaga ga azumi mun san cewa azumi akai, in ana gab da shan ruwa ana iya buɗe shago. To amma yanzu gaba ɗaya shagunan mafi akasari rihe suke, wa'anda a buɗe kuma in ba an zo da sabbin kuɗi ba to ba su ansa. Kuma ko da a ce ka ɗan samu sa'a ka je da sabbin kuɗi, akwai ƙarancin canji. In dai ba 500 za ka kashe ba ko ₦1000, to gaskiya kuɗin ma sai su gagara kashe. To shine matsalar da muka fuskanta, magana gaskiya.
To yanzu ga ka zo cikin garin Gusau, inda nan ne ɗaya za ku iya samun waɗannan kuɗaɗe. Shin ya ka fuskanci ɗiba kuɗin?
Eh to, gaskiya ko nan akwai damuwa, saboda mu da muke so mu dan samu 'yan kuɗaɗen da za mu je can a ɗan yi hidindimu, to mu nan bankin ma bakin 20,000 ake bayarwa. Kuma ni da ma na zo samun ko 20,000 20 ɗin ma ba su samu ba, sai dai wani ya taimaka ya ban 15,000 kafin kuɗin su samu. Yanzu komawa ma zan yi dole.
To ya rayuwa za ta kasance?
Eh to, rayuwa gaskiya za ta kasance cikin wahala in dai ba sauyi aka samu ba gaskiya, saboda mu dai gaskiya da a can lungu muna cikin wani yanayi.
To ko akwai wani kira da gare ka ko wani fata na ganin cewa an ɗan ƙara lokaci na kayan kuɗin su wadata ga hannun al'umma?
Eh, gaskiya akwai shi, saboda mu dai muna neman alfarma ga wagga gwamnati ta shugaban ƙasa da ta dibe mu mu talakawa, ta tausaya, saboda gaskiya idan dai ba a taimaka aka ƙara mana lokaci ba, gaskiya muna cikin wani yanayi. Dan gaskiya yunwar da ake cikin ga yanzu can lungun Magami da Ɗan Sadau zuwa Ɗan Gulbi, gaskiya abin ya ɓaci. Ga matsalar hanya akwai ta, sannan ga matsalar kuɗaɗen, ga nan babu mai shiga da kuɗi saboda diban matsalar hanya. Kuma kuɗin da a can ana so a hito da su a kawo su banki, kuma kowa tsoro ya kaji. To kaga idan ba an ɗan ƙara lokaci ba, gaskiya akwai damuwa sosai. To da Allah muna kira ga wannan gwamnati da Allah a taimaka a dube mu ta hanyar da ya kamata, a taimaka a ɗan ƙara mana ɗagi idan da akwai hali.
Da farko dai sunana Abubakar Garba Dan Sadau, karamar hukumar mulkin Maru a Zamfara State.
To Malam Dan Sadau, ga kana ganka a bakin banki, me ka zo yi a bakin banki?
Wato akwai wasu 'yan uwanmu waɗanda ke turo mana kuɗi nan domin mu tura masu a samu canji a tura masu can. To matsalolin da ke faruwa yanzu irin yankin ma Ɗan Sadau, waɗanda babu lokacin da za a ce a ɗauko kuɗin nan ma a zo da su nan domin a yi canjin nan. Yanzu haka ma halin da muke samu, muna wayoyi da 'yan uwanmu da ke cikin garin nan, wasu wurare an kulle shaguna, ba an sa kuɗin nan, kuma kuɗin nan ba su samun da za su shiga cikin karkaran nan. Waɗanda jiya ma akwai wanda ya kira mu ya ce mana sun ɗauko kuɗin nan domin su kawo su na a masu canji, an tare kuma sama da miliyan 20 an anshe su ga hanyar Ɗan Sadau.
Ya wannan abun kai tsaye, ko in ce bari mu fara da ita ƙaramar hukumar mulkin da ka fito ta Maru. Shin ƙaramar hukumar garin ku Ɗan Sadau na ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Ɗan Sadau. Shin a garin Maru ita kanta akwai banki?
A cikin Maru babu banki, sai dai nan cikin jiha, babban birnin jihar Zamfara.
To ya magana can Ɗan Sadau ne?
To Ɗan Sadau gaskiya yanzu mutane suna cikin damuwa.
Magana banki?
Magana banki ma can ma babu bankin nan.
To ya kaga wanga tsarin da aka bullo da shi? Shin kana ganin al'ummar Ɗan Sadau idan an samu ma abin gadin akwai wadatar kila ilimi da wayi wadda za su yi amfani da su waɗannan kuɗaɗe?
To gaskiya mafi akasari 'yan kasuwa mu waɗanda ke can, kuɗin ma babu su, balantana su kai masu can har su yawan da za a ce sun ishi al'umma domin ko
Ina magana akan shi sabon ƙudurin da aka bullo da shi na takaita a tu'ammali da kuɗi ga hannu, ma'ana ta hanyar kila harka cashless policy. Kana ganin cewa akwai ƙarancin wayewa da ilimin da al'ummar Ɗan Sadau za su yi tu'ammali da kuɗi ba tare da kila an cuci wasu ba?
Gaskiya magana gaskiya, kai tsaye an cuci wasu, saboda wasu ba su da ilimin da za su ce sai sun yi wannan hudar ta yin transfer zuwa ga wani ko hudar kasuwa a tura ma wani ita kai tsaye. Wallahi talaka ba zai ji daɗin wannan tsarin ba.
To wani kira za ka yi ga su waɗanda abun ya shafa na ganin cewa bullo da ta hanya za a yi domin magance wannan matsaloli da al'umma da ko suke ciki?
Muna kira ga gwamnatin tarayya da ta wa Allah ta taimaka ma al'umma, musamman waɗanda ke cikin karkara, domin suna cikin damuwa. Wani ma bai san ta yadda za a yi ɗauki waya ba, wani ma bai ma da wayan nan, wani ma cikin ƙauye yake, in ya zo sayan kaya ta yaya za a yi ya zo ya yi transfer ko kuma a tura mai? Dole amfani da kuɗin nan ga hannu zai yi su, babu ta yadda za a yi ce yi transfer. Wani ma wai nan bai ma san yadda zai riƙa ta ko ya ce yi transfer ba kai tsaye. Muna kira gwamnatin tarayya da ta taimaka, wannan tsarin gaskiya san bai yi ba.
Masha Allah, muna godiya. Kamar su hukumomi da sun ka bullo da wannan tsarin, sun ce sun bullo da wannan tsarin ne domin takaita kashe-kashen rayuka da satar mutane da aka yi domin karɓar kuɗin fansa, da kuma takaita ko in ce magance matsalar nan ta cin hanci da rashawa. To ba ka ganin cewa musamman yankin Ɗan Sadau, mun san yanki ne wanda kusan in ce yanki ne da ke matuƙar fama da matsalar tsaro. To ba ka ganin cewa wannan mataki zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala?
To ta wata hanya wanga matakin da aka ɗauka zai iya yin amfani musamman ga 'yan ta'addan nan, saboda ko yanzu ma akwai 'yan uwanmu waɗanda ke hannunsu sun ce ba su buƙatar komai sai sabbin kuɗin nan. Sama da kusan yanzu akwai wanda ke da sati 2, sati 3. Yanzu haka ma yau waɗanda ke kan hanya akwai ɗaya daga cikin ƙanin mahaifiyata wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka halbe, din yanzu haka ba a yi zana'a da shi ba.
To Allah sauƙi, Allah ji ƙani da rahama, Allah sa ya huta.
Sunana Honorable Sadauki Abubakar, sarkin hoton mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Dr. Alhaji Ibrahim Bello, kuma sarki na farko a tarihin jihar Zamfara.
Ga ka na ganka a bakin banki, me ka zo yi?
To kamar da ka gani gwargwado, ka ga al'umman mutane cikin layi, layin ATM, layin kuma shiga banki. Mun zo ne cire kuɗi saboda abun ya wuce inda kake tunani, ya wuce inda kake nazari a cikin wannan al'amari, domin harka ta riga ta ɓaci. Domin mu abun ya zama darasi gare mu. Jiya ma ina baka labari, marece ya yi, gashi ina son in yi cefane, wasu abubuwa aka haɗa, ga ka da kuɗi ₦1000 ga hannu, mai man gyaɗa bai ansa, mai manja bai ansa, mai kayan miya bai ansa, mai provision bai ansa.
Yawanci mutanen da muka tattauna da su wa mutanen karkara ne. Kai kuma ga cikin garin Gusau kake. To za ka ce kenan har a cikin garin Gusau waɗannan kuɗaɗe idan ka je kashe su ba an su, duk da cewa ko yanzu akwai kwanaki akalla 5 kafin a daina a karɓar su a dokance?
Yanzu haka yana baka labari, yanki biyu nake zaune. Ina da one wife a cikin gari, ina da one wife a Gada Biyu. A cikin Gada Biyu na tar da wannan al'amari. A cikin gari filin Gunza, layin zuwa Birnin Ruwa, akwai shagunan da ba su ansa wannan kuɗaɗe akan ganin cewa za su fada cikin wani tarzoma ta tashin hankali idan suka anshi kuɗin nan.
Sannan masu POS, in ka je ka ce akwai sabbin kuɗi, to ba za ka taɓa samu ba. Jiya na bi masu POS sun yi 10 waɗanda babu waɗannan abubuwa. Amma ina kira ga Babban Bankin Najeriya su taimaki banki, su taimaki al'umma. Wannan al'amari an ce on 31 January in February za a daina ansa wannan kuɗi, amma gashi yau muna sauran kwana 5. Tun ana sauran kwana ma 7, mutane wasu ba su ansa kuɗi, mutane sun rufe shaguna. To ni abin da ke gani, ba ko ake cutarwa ba irin talaka wanda bai da account, wanda kuma bai da zai. Da haka ina kira ga fadar shugaban ƙasa, mai girma Janar Muhammadu Buhari GCFR, Allah shi taimake ka, Allah shi kara maka lafiya, kai masoyin talakawa ne. To ina kira gare ka, mai girma shugaban ƙasa, dan Allah a taimaki bayan Allah, kuma a taimaki al'ummar Najeriya baki ɗaya. Mu nan jihar Zamfara, gaskiya gwargwado muna cikin wani hali na mutane da dama sun rufe shagunan su. Sannan yanzu haka ba mu muke ji ba, yaran da ke tasowa, kai in ka ta wurin biɗa abinci, yaro ka ma uwa ta kuɗi, in yan 500 ka bari, in yan 500 naira 1000 ba ansa. Dole sai ka dawo kai uba ka shiga da can samo yadda za a yi a anshi kuɗin nan domin ka shiga, domin ciyar da yara. Yaro zai je makaranta babu abinci, ko za a je a yi ce wani naira 1000, kana 100,000 cikin aljihunka ba a ansa, sai wasu ɗaiɗaikun mutane ke ansa. To ina kira ga fadar shugaban ƙasa da kuma fadar gwamnatin jihar Zamfara, in dai abin ga ana yi ne dan Allah kuma dan Annabi dan al'umma, to a yi ƙoƙari ko dai a yi faɗakarwa na cewa masu shagunan su anshi kuɗaɗe, ko kuma a yi kira ga fadar shugaban ƙasa ko ga fadar Babban Bankin Najeriya na cewa a taimaki al'umma a ƙasar Najeriya, domin ana cikin wani mawuyacin hali. In ka dubi bankunan gabaki ɗaya, gashi ne da kasan masu ansa makoki, kowa ya jangwam. Sannan 'yan kuɗin gaba su wuce 20,000 wanda suke yi ba ko ba gaba. To mu ba mu muke ji ba, al'umman mutane da ke karkara da kuma mutane da ke kasuwanci. Yanzu an rufe shaguna na provision, an rufe shaguna na abinci, an rufe abubuwa da dama waɗanda yake za a jawa jiha matsala da ƙasa baki ɗaya. To ina kira ga fadar shugaban ƙasa, mai girma Janar Muhammadu Buhari, mutumin Allah hake, mutumin Annabi hake, to ka taimaki al'umma, ka yi jagoranci, kai kira ga Babban Bankin Najeriya. In abun ga doka ga ta zama dole sai an yi haka, to a yi ƙoƙari a turo kuɗaɗe a taimaki al'umma, kowa ya wadata da su. Ba mu hana, domin shi hurumin Ubangiji ba abin da ba a yi. Kuma da haka ni kai na ɗan takara ne, yanzu haka ina cikin 'yan takarkari na State House Gusau ta ɗai. Idan Allah ya bani, under Labour Party nake, in Allah ya bani zaɓe, to kun ga muna cikin waɗanda insha Allah muna kyau zaton mu taimaki al'umma kuma mu yi yaƙi ga dukkan wasu al'amura na rayuwa.
Ba ka ganin cewa su kan su majalisun tarayya, ma'ana tun daga su ta ɓangaren sanatota da kuma wakilai, suna bakin ƙoƙarin su na ganin cewa ya za a ga cewa an taimaki al'umma, musamman ganin cewa jiya ma shi shugaban, ko in ce shugaban majalisar dattawa ta ƙasa ya zama da shi babban bankin, kuma sun tabbatar da cewa su ba za su yarda da wanga an ba, dole a ƙara lokaci. To kana ganin tunda suna ƙoƙarin su, ai ku wanda kuke takara, ko in ce waɗanda kake fatan kila ka zama dan majalisar jiha, kusan abun ya yi ƙarfin ku?
Babu maganar yin ƙarfi, domin duk abin da kaga ka tunkara an haƙi, to tunkari shi ga Allah, domin babu wanda ya ƙarfin Allah. Duk abin da an kai addu'a, ina kira ga talakawa na ƙauye, na birni da mutanen ƙasar Najeriya baki ɗaya, ko ba haka ba, wani abu ma ba a kashi fada shugaban ƙasa, sai dai a ce yana cikin wani abu ko kaza da kaza. To mai girma shugaban ƙasa, ina kira gare ka a taimaki al'umma. Bawan Allah yake, maso talakawa yake, ko ba haka ba? Sannan gwamnatin ka gwargwado kama wani abu mai da kyau, kama wani mara daɗi. To ina kira gare ka dan Allah, dan darajar Allah da Annabi, a taimaki al'umma. Idan abin ga dokar ga ta zama dole haka za a tafiya, to a saki kuɗi, a kai bankuna kuɗi. Sannan duk inda ya kamata a kai kuɗi ga masu POS. Mu da yan takarkari ne, kuma 2009 ga insha Allah ina kyau zaton ni ne dan takara na majalisar dokoki ta jiha wanda insha Allah ina tunanin da lashe zaɓe a shekara 2023 a Gusau ta ɗaya. Kuma Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Kuma ina kira ga dukkan jami'an gwamnati su yi ƙoƙari, wanda ke da hanyar yayi magana shi magana. Mai girma sarkin musulmi an ce shi ma yayi magana, masu girma 'yan majalisar tarayya, sanatoci su yi magana. To Ubangiji Allah ka riƙa muna, kuma Allah ka dafa muna, kuma Allah ka kawo mu talaka sa'a da rabo a cikin al'amura. Kuma sannan zaɓen da za a yi na shugaban ƙasa, na gwamna, na sanatoci da namu, Ubangiji Allah ka mana zaɓi na alheri. Allah kuma ka garce ma bayi wahala, talaka ku yi haƙuri, Allah ka dafa muna. Kuma Allah Ubangiji ka dubi kukan al'umma, ka aza muka sa'a. Ni ne naku sarkin wata mai martaba sarkin nan Gusau, kuma ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara a Gusau ta ɗaya a shekara 2023. Da fatar Ubangiji Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. To na gode.
Amin summa amin, amin summa amin. To ko da farko menene sunanka?
To, sunana dai Faruk, ana kira na da Umar Maza.
Ga kana ganka saman babur ɗinka, sana'a mi haka?
Kai, Kabu kabu ne kai shi a sana'ata.
To ga an ce shi ma wannan canjin kuɗin da an kai kamar ya taɓa ku.
Canjin kuɗin da an kai gaskiya ba mu cewa komi, sai dai mu ce alhamdulillah, dan dai wanga abun da an ka muna wallahi bai daidai ba.
To yanzu ya magana ƙananan kuɗi, an ce sun yi karanci, ya abu yake gari?
To, ƙananan kuɗi wallahi da yawa sun yi karanci.
Wacce sana'a ka kai?
To, ina aiki kuma sannan ina sana'a kabu kabu.
Kamar yadda muka gani yanzu ga ka kana kabu kabu, kuma mutane suna kuka da cewa ku ɗan kabu kabu kusan ma ku na fara. Idan an ka zo a hawa babur an ka baka tsafin kuɗi, sai mutane ku ce ba ku ansa. Ya gaskiya abin take?
To, gaskiya ina iya ce ma gaskiya ne, kuma ina iya ce ma ba gaskiya ba ne. Illa dai sha'ani ne kawai Allah ya kawo mu cikin shi. Ni dai kaga ina sana'a kabu kabu. In an bani ina karɓa. Amma in ni je ba da canji, wani ni kuma sai ya ce in tsohi ne ba zai ansa ba. To, ƙara da ƙara yau na je neman mai ma ƙarshe na ba da tsohi an ce ba a karɓa. Dole sabbin na ba sannan ni sha mai. To kaga kenan in an ka ce haka za a taya, tsakanin da Allah sai dai mu aje babura.
Yau kwana nawa da fara fuskanta wannan matsala?
To, ni dai na iya tsakanin an kwana 2 gaskiya da fara samun wannan matsalai. Sannan akwai inda ko kuɗin ma ba za a karɓa ba cikin unguwanni.
Yanzu ya wannan abun kai tsaye ya taɓa ka da kai da iyalinka?
A to, gaskiya ya taɓa ni ƙwarai da gaske. Saboda yanzu ni kaina ban ansa tsohin kuɗin, dan in na ansa yau gobe ba zan karɓa ba. Yanzu haka ina da 'yan canji cikin akawun, na zo in ɗan iba su ma ba su hisuwa saboda harkar layi kuma ba ansa tsohin kuɗi. To kaga
Ya kaga layin bankin da ka zo?
To, tsakanin da Allah ban iya bi ne, saboda mutanen da a wurin nan ina ganin wani sai ya kai dare bai samu kuɗin nan ba. Magana ta gaskiya.
To wani kira za ka yi ga su waɗanda abun ya shafa na su bullo da su hanyoyi da za a yi domin sauwaƙa ma al'umma?
To da Allah mu da abin da muka buƙata inda hali a ƙara lokaci. Dan matuƙar ba lokaci an ka ƙara ba, tsakani da Allah mutane za su shiga wani hali. Da yanzu magana da aka yi ma shaguna da yawa wasu sun rufe ba su sana'a. Gidajen mai sun rufe, ga mai akwai shi amma ba an sa tsohin kuɗi, kowa ya rufe. To kaga mu masu ƙananan sana'o'i, musamman mu da kahunhani da naira 200. Duk cikin kuɗin nan sabbi 200 ta yi karanci, kuma ita ta talaka. Su ne last money na talaka. To idan an ka ce ba a ansa su, kaga mu an samu wani hali. Abinci yau in ka te saye wani wuri an ƙara kuɗi, gidajen mai sun ƙara kuɗi, saboda su ma in sun je banki caji aka ƙara musu. To kaga kusan dai ta matsala ga talaka za ta ƙare. Inda hali don girman Allah, don Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka ma talaka ta inda zai ji sauƙi. Kuɗin nan inda hali a ƙara, don mu talaka tsakanin da Allah mu za mu wahala. Don wani bai san ma ana ga matsala ba.
Sunana Hassan Haruna Gusau, wanda aka fi sani da lakani ana ce ma Dan Makau. Ina a garin Gusau, bakin tsohuwar kasuwa Gusau.
A garin Gusau shine babban birnin jihar Zamfara. Kusan wannan matsala ta takaita tu'ammali da kuɗaɗe ga hannu da kuma sauya kuɗaɗe ba za ta cika taɓa mutanen Gusau ba. Amma kai a matsayin ka ɗan garin Gusau, zuwa yanzu ya kaga abun?
To gaskiya magana a ce bata shahi ɗan Gusau ba ko kuma ɗan Gusau abun bai shahe shi ba, wannan kusan labari ne. A yanzu haka in ka duba kana tsaye kusa ga bankuna, kana ganin cunkoson jama'a wanda suna cikin layi ma. Yanzu haka ATM ɗin ma wasu babu kuɗaɗe a ciki. Bankunan kuma an hana mutane su shiga domin a yi cunkoso. Sannan su ma'aikatan bankin da 3 ta yi sun tashi. To kaga idan ka duba, idan har gwamnati za ta yi tsari kan ɓangaren kuɗi su yawaita, ko da a garin Gusau ne suka yawaita, to za su shiga birane, za su shiga ƙauyukanta, ya kasance cewa an samu walwalarsu. Na farko tsarin da ya kamata gwamnati ta yi shine a samar da wurare inda za a je a rinƙa yin canji, kamar irin ward ward misali.
An ce akwai wani tsari da shi babban banki ya bullo da suna sa ma wakilai waɗanda za su rinka zagaya suna canza an ga kuɗaɗen. Ya kaga wannan tsarin? Kusan tun shekaran jiya 23 ga wata sun ka fara kwana 3. Ya kaga da suke canjin?
To gaskiya ni na zagaya a garin Gusau gaba ɗaya kaf, kusan in ce ma yanzu duk kusan aikin ma ne na kai, amma dai ban ga inda an kai kuɗi inda aka canji ba. Gaskiya ni ban ga wurin ba.
Kenan in na fahimce ka, kai baka ma san ana yi ba.
Ai gaskiya ban san ana yi ba, don ban gani ba.
To ya wannan abun kai tsaye ya taɓa rayuwar ka ta iyalinka?
To gaskiya muna cikin matsanancin rayuwa, ba ni ɗaya ba har al'ummar garin Gusau da al'ummar Zamfara, saboda masu shaguna sun rufe shagoginsu, ba su ansa sai sababbin kuɗi misali. Sannan kuɗin ga sababbi ba su yawaita ba, babu su ga al'umma.
Wace sana'a haka yi?
Ni ina sana'a tuƙin mota nake yi.
Yanzu kamar yanzu kamata ya ce kana ina?
Yanzu kamata a ce ina Zaria ma, na kai garin Zaria misali, amma gashi ina garin Gusau, ina yawo don in gaya al'umma rayuwa, in gaya jama'a suke ciki, kamar yadda gwamnatin tarayya ta yi tsari na cewa za a taimaki al'umma na ɓangaren yin canji wurare daban-daban. To gaskiya idan gwamnatin tarayya ta yi haka, abu ne mai kyau, kuma shi zai sa talakawa su gano cewa tabbas gwamnati tana tare da su kuma tana kula da su.
Wani kira za ka yi ga ita hukuma da ta ɗauki wanga matakin, ganin cewa a mataki ne sun ka ɗauka mai kyau, musamman ganin cewa sun ce idan wannan abu ya tabbata to za a takaita cin hanci da rashawa da kuma yaƙi da 'yan bindiga, musamman su da karɓar kuɗi tsaba su?
To kira na ga gwamnati ta ƙara lokaci, sannan ta yalwanta kuɗaɗen nan ga jama'a kamar yadda ta ce na cewa za ta buɗe ɓangarora inda za a samu talaka ya samu sauƙi, domin wannan abu ya bai shahi talaka ba gaskiya, saboda tun farko, tun lokacin da an ka sa kuɗin talaka, kuɗin nan ba su zo ga hannun shi ba. Waɗanda ke ansa kuɗin su ne suke amfani da su, amma ba su zo hannun talaka ba. Yanzu kaga kamar ni yanzu da nake aiki na mota, tun kusan sati guda kwara guda ɗaya ne riƙa hannuna. To kaga abu ne wanda to in nice ban ansa ga waɗanda suke ba da tsaki, to ya kenan? Kaga za a samu tauyuwa kenan. To da haka ina kira ga shugaban babban banki da don Allah a duba a ƙara lokaci ko kuma a bi wasu hanyoyi da na dace wanda za a ga cewa lalle mutane abubuwan nan sun kai ga hannunsu. Amma saboda Allah yanzu abubuwan nan ba su ga hannun mutane gaskiya.
Sunana Bilyamin Muhammad Dango.
To ga ka akan kasuwancin, kana ganka a wanga tsari wanda federal government ta ɓullo da shiya na tsarin takaita tu'ammali da kuɗi ga hannu da kuma canza sabbin kuɗaɗe. Ya abun ya taɓa ka kai tsaye, ganin ga ka kusan bakin ƙofar banki ko wani isko ka?
Alhamdulillahi, wanga abubuwa ya taɓa mu, musamman mu masu yawo akan zirga-zirga ta ko'ina, saboda yanzu kahin ka riƙa sabon kuɗi aiki ne. Wasu duk ƙananan shaguna sun riga sun daina ansarsu gaba ɗaya. Aikin da na yi ko a jiya, ₦10 sabuwa guda ne riƙa, sai ₦1,000 guda. Yau kuma tun da safe da na hito, ₦1,000 ƙwara guda ne riƙa sabuwa. Saboda haka canjin ma ko da ka je irin ko ga masu POS ba za ka same shi ba. To ko da za su yi su masu POS ɗin za su ce ai sai in ka ba su wani ai percentage, su masu POS ai kan nan to ai za su yi ma.
Yanzu kai a wannan kasuwancin naka, yanzu ko kana ansa waɗannan kuɗaɗe?
E, tabbas ina ansa wayan ga kuɗin abun nan tsohi, saboda mi akwai ai wuraren da muka kai su ko irin ai gidan mai hakan ga, to kuma su ma sun dakatar, ai sun takaita ka wannan zuwa ran Asabar za su bara ansa.
Wani kira za ka yi ga ita gwamnati da sauran wanda abun ya shafa na ganin cewa an ɗauki matakin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsala da al'umma suke cikinta?
To, ina kira ga gwamnati don Allah ta taimaka, wayannan kuɗi da aka ce ana son su aje ga hannun talakawa, a taimaka ta shigo da tsari wanda za su je ga hannun talakawa, wanda za a samu ai sakewa. Saboda haka yanzu yawancin kasuwancin wasu ya riga ai ya tsaya, musamman yanzu idan Allah ya kai mu lahiya gobe Juma'a ce rana ta kasuwa, ba san yadda za ta ƙara kasancewa ba ga wasu 'yan kasuwa da sun ka riga sun ka ba an sa kuɗi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.